Aqib TV, ku danna mana subscribe sannan ku danna mana ƙararrawa. Mun gode.
أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. التائبون العابدون الحامدون السائحون الراكعون الساجدون الآمرون بالمعروف والناهون عن المنكر والحافظون لحدود الله وبشر المؤمنين.
أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين الرحمن الرحيم ملك يوم الدين إياك نعبد وإياك نستعين اهدنا الصراط المستقيم صراط الذين أنعمت عليهم غير المغضوب عليهم ولا الضالين آمين. اللهم صل على سيدنا محمد الفاتح لما أغلق والخاتم لما سبق ناصر الحق بالحق والهادي إلى صراطك المستقيم وعلى آله حق قدره ومقداره العظيم. سبحان ربك رب العزة عما يصفون وسلام على المرسلين والحمد لله رب العالمين. التائبون العابدون السائحون الراكعون الساجدون الآمرون بالمعروف والناهون عن المنكر والحافظون لحدود الله وبشر المؤمنين. Daga cikin mutanen da Allah ya sai rayukansu da dukiyarsu zai biya su da aljanna ɗin nan, wanda aka ce yuqatiluna fi sabilillah fayaqtuluna wa yuqtaluna wa'adan alayhi haqqan fit tawrat wal injil wal qur'an. To wannan shine wanda ake kiransa al-jihadul asghar. Wanne ne babban kuma? Al-jihadul akbar. To shine wannan. At-ta'ibuna, masu al-jihadul akbar su ne masu yawan istighfari, masu yawan tuba. Zaka ji nan har an gama maganar jihadi ba za ta taso ba, tunda ba kowane lokaci ake samun al-jihadul asghar din ba, amma al-jihadul akbar tun daga farkon musulunci har tashin duniya ba a raba mutane da al-jihadul akbar, wato shine gyaran zuciya. Wa nafsin ma sawaha fa alhamaha fujuraha wa taqwaha qad aflaha man zakkaha wa khaba man dassaha. Tun zaman Makka al-jihadul akbar ne ake yi har shekara 13 kamun a koma Madina a samu jihadul asghar, wato ƙaramin yaƙi din, yaƙin jina-jina. To kuma kowane lokaci ana tare da yaƙin zuciya ɗin nan kullum. Shine Allah yake ce mana annan at-ta'ibuna, masu yawan tuba. Jama'a musulmi, mu dage da maganar tuba ɗin nan, shi yasa ma aka sa wannan sura suratul tauba. Allah yana son masu tuba. At-ta'ibuna al-abiduna, masu yawan tuba, masu yawan ibada. At-ta'ibuna al-abiduna, domin idan mutum zai ya shiga hanyar bayin Allah ta gyaran zuciya ta fannin ma'arifa, to masaukin da zai fara sauka kenan maqamut taubati, kamar yadda maqamul islam da maqamul iman da maqamul ihsan su ne kokowar musulunci gaba ɗaya. Kowane mumini musulmi ne, amma ba kowane musulmi ne mumini ba. Kowane musini mumini ne, amma ba kowane mumini ne musini ba. Hawan uku ne na musulunci: islam, iman, ihsan. To ainihin na farko yana da masauki guda uku. Masaukinsa na farko shine babin tuba. Inna Allah yuhibbut tawwabina. Duk wanda yake son Allah ya so shi, to ya ɗauki hanyar soyayyan Allah, to sai ya sauka masauki na inna Allah yuhibbut tawwabina, Allah yana son masu tuba. Sai wajabta kansa istighfari da tuba da yawan tuba wa Allah. Masauki na farko kenan at-taubatu. Sannan wal istiqamatu, sannan zama daidai akan hanyar Allah gwargwadon iko. Sannan na ƙarshe at-taqwa, tsoron Allah, wanda shi ma zai zo nan gaba dai muna cikin yinsa da sidku da duk za su zo nan, duk masaukan za su zo nan cikin wannan karatu namu. In an yi wannan to an ƙure maqamul islam kenan, sai a komo a kama maqamul iman. Shi ko abin da za a fara samu tun da can an ƙare taqwa, sai ce ya ayyuhal ladina taqullaha wa kunu ma'as sadiqin, sai a kama as-sidqu. As-sidqu, gaskiya tsakaninka da Allah, gaskiya tsakaninka da bayin Allah, gaskiya tsakaninka a cikin kowace mu'amala. To ka ɗauki wannan shine makami na farko na cikin maqamul imani. Daga al-istiqamatu, daga sidqu sai al-ikhlasu. Duk abin da zaka yi kai saboda Allah. Wa ma umiru illa liya'budullaha mukhlisina lahu ad-din. Komai kai saboda Allah, ba ruwanka da yaban mutane ko zagin su. Al-ikhlasu kenan. Sannan na ƙarshe shine tumaninatu. Alladhina amanu wa tatma'innu qulubuhum bi dhikrillah, ala bi dhikrillah tatma'innul qulub. To an zo ya ayyata nafsul mutma'innatu kenan. To daga nan an kure wannan mataki, za a koma maqamul ihsani.
Kamar yadda aka kira wancan daga babu taqwa kace ittaqullaha wa kunu ma'as sadiqina, kada aka kama sidqu. To nan ko alladhina amanu tatma'innu qulubuhum bi dhikrillah, ala bi dhikrillah tatma'innul qulub, sai ya ayyatuha an-nafsul mutma'innatu irji ila rabbiki. Sai ya dawo nan maqamul ihsani, inda zai fara sauka shine al-muraqabatu, inna rabbaka labil mirsad, inna Allaha kana alaykum raqiba. Mutum ya maida Allah kaman Allah shi kadai yake kallo, don ka tabbata in kai musulmi duk inda ka shiga Allah yana kallon ka. Har malamai waliyai suna cewa da mutum musulmi ya mai da Allah kaman wani babba na anguwarsu, wani mai addini babba na anguwarsu, to shi ma da shi ya zama waliyi. Da matukan wani mutum da kake ganin girmansa na anguwarku yana binka, bai rabu da ganinka ba, za ka iya sata ba sai ya daina ganinka, ba za ka yi neman mata ba sai ya daina ganinka, ba za ka yi wani abin kunya ba dai sai ya daina ganinka. To ga Allah yana ganinka duk inda ka shiga, ka ji kunyarsa, ka ji tsoronsa mana. Inna Allah kana alaikum raqiba. Na farko kenan al-muraqabatu, sannan wal mushahada, shine sanurihim ayatina fil afaqi wa fi anfusihim hatta yatabayyana lahum annahu al-haq, awalam yakfi bi rabbika annahu ala kulli shay'in shahid. Mushahada kenan. Daga nan daga mushahada sai ma'arifa, shikenan an je inda ake neman mutum ya je maqamul ma'rifa. Ala in kace sanurihim ayatina fil afaqi wa fi anfusihim hatta yatabayyana lahum al-haq, awalam yakfi rabbika annahu ala kulli shay'in, ala kulli ma daqa, ala kulli ma jalla shahid, ala innahum fi miryatin min liqa'i rabbihim, ala innahu bi kulli shay'in muhit, bi kulli shay'in, Allah muhitun bi kulli shay'in. Ma'rifa kenan. To shine masauki guda tara: at-tawbatu wal istiqamatu wat taqwa, as-sidq wal ikhlas wat tumanina, shine al-muraqabatu wal mushahadatu wal ma'rifa, an yusuli kenan. Wannan shine hanyar jihadun nafsi, tunda an wuce hanyar jihadi na jini wanda muka wuto a wancan aya. At-taibuna masu yawan tuba, al-abiduna masu yawan ibada farillai da nafilfili da duk abin da ake yin ibada da shi, shine zikirin Allah da ikhlasi da tauhidi da gyaran zuciya da yin salloli da yin azumomi da yin sadakoki bayan yin zakka da aikata aikin haji da aikin umra da yawan karatun Qur'ani. Wato in an ce ibada an haɗa dukkan abin da ake wa Allah taqarrubi da shi. In an ce ibada abin da yake banci Allah, ba a kowa ibada sai Allah shi kaɗai. At-taibuna al-abiduna alhamiduna masu yawan gode wa Allah, sunan mu kenan mu al'umman manzon Allah alhammaduna. Kullum muna sallah raka'a 17 farilla, kowace raka'a sai mun ci alhamdulillah a cikin ta. Alhammaduna masu yawan godiyan Allah, mutanen Muhammadu kenan sallallahu alaihi wasallama. At-ta'ibuna al-abiduna alhamiduna masu yawan godiyan Allah ala kulli halin, godiyar Allah. At-ta'ibuna al-abiduna alhamiduna as-sa'ihuna masu yawan azumi. Manzo Allah na ce siyahu ummati as-sawm, wato ma'anan ana fassara siyaha a nan wai mutumin da ya tafi ya bar abincinsa, ya bar abincinsa, ya bar iyalinsa, sai ya koma wajen Allah. Ba shine mai azumi kenan ba? Wai ya tafi, ya yi tafi, shine saha ya sihu, ya shiga daji, ba ruwansa da abinci, ba ruwansa da abin sha, ba ruwansa da iyali, ya koma wajen Allah, ko yana tare da su dai ba ruwansa da su, sa'ihi kenan. Ko kuma as-sa'ihu na masu ma'arifa din, ya yi tafi, ya je maqamul islam ya wuce, ya je maqamul iman ya wuce, ya je maqamul ihsan ya wuce, ya kai inda qablu da badu suka haɗu, lillahi al'amru min qablu wa min badu, shine siyaha wannan fasara irin nasu na masu ma'arifa. At-ta'ibuna al-abiduna al-hamiduna as-sa'ihuna ar-raki'una as-sajiduna masu yawan ruku'u, masu yawan sujjada. Mu kenan musulmi, kullun sallah, kullun sallah, ga sallan farilla, ga sallan nafilfili, ga yawan ruku'u da sujjada. Allah yana yabon mu da waɗannan irin hal. Duk Allah ya shirya wa masu waɗannan halaye aljanna. Arraki'una as-sajiduna al'amiruna bil ma'rufi wan nahuna 'anil munkari, masu tsayawa suna umurni a aikata aiki mai kyau, a hana mummunan aiki. Aikata aiki mai kyau, a hana mummunan aiki yana da hawa uku. Na farko, kowane musulmi dole ne ya yi umarni da a yi mai kyau, ya hana mummuna, amma gwargwadon matsayinsa. Mai gida sarki ne a gidansa, amma mai unguwa ya fi shi faɗin sarauta. Mai local government ya fi mai unguwa, masu state government sun fi masu local government, gwamnatin tarayya ta fi gwamna faɗin ƙasa. To haka mutum in dai ka iya fatiha, ka iya alwala, ka iya sallah, to lalle in ka ji wani yana ɓata fatiha, kamar yadda na ji wani yana sallah ce ihdina siratal mustaqim siratal ladzina an'amta alaihim, yana ce in ya zo iyyaka na'budu wa iyyaka nasta'in, ya ce ihdinas siratal ladzina an'amta alaihim, baya faɗin mustaqima. To kaga in ka samu wannan, kai da ka iya sai ka gyara masa, kai amru bil ma'ruf ne, kai annahi anil munkari. Abinda mutum bai iya ba na fatiha ka koya masa in kai ka iya, bai iya kul huwallahu ba ka koya masa kai ka iya, ka iya alwala bai iya ba ka koya masa. To iyakan matsayinka kenan, kar ka shiga na malamai, faɗin manyan maganganu sai malamai. Ta nan An yi amfani da ayar wal asri innal insana lafi khusr illa allazina amanu wa amilus salihati wa tawasaw bil haqqi wa tawasaw bis sabr. Kowane musulmi akwai abin da ya sani mai kyau wanda ba a shakka duk duniya musulmi, to ai umurni da shi. Kowane musulmi ya san wani abu mummuna wanda kowane musulmi baya shakkar muninsa, to a hana shi. To irin waɗannan kowane musulmi na da dama, amma in abu ya shiga ilimi, domin mai kyau din hawa biyu ne, mummunan hawa biyu ne. Mai kyau akwai wanda aka yi ittifaqi wajibi ne, akwai wanda aka yi khilafan wajabcinsa, wasu sun ce wajibi ne, wasu sun ce ba wajibi ba ne. To idan za ka yi wa mutum faɗa, kar ka yadda ku ɓata akan na biyun, in ya ga dama in kana da ƙarfin rai ku ɓata akan na farkon. Abin da aka ce dole wajibi ne, to in mutum ya bari, in kana da iko kai faɗa da shi akan sa. Amma wanda aka yi khilafa, kai masa nasiha ba faɗa ba, domin wannan an yi khilafan shin wannan abu farilla ne ko ba farilla ba ne, akwai khilafa. Amma musulmi yayi gaba da musulmi, ai ba khilafan haramcinsa ko? To kar garin neman wanda ake gyaran abin da yake da khilafa ka faɗa abin da yake bai da khilafan haramci, kai gaba da musulmi dai wannan haramun ne ittifaqan. To amma ga wani abu wanda aka ce dole ne, a wasu sun ce ba dole ba ne, to kar kai faɗa da dan uwanka musulmi akan rashin yin abin da aka khilafa akan cewa shi dole ne ko ba dole ba ne. Haka kuma haramun din, akwai haramun da aka ittifaqi haramun ne, ba wata shakka ba wata jayayya, haramun ne. To in zaka hana din, to kai ƙoƙari ka hana wannan, in ta kai ga faɗa ma din ai faɗa. Akwai wanda aka ce wasu malamai sun ce ba kyau, wasu malamai sun ce da kyau, to kar ka yarda kai faɗa da dan uwanka akan wannan, domin tun da yake an yi jayayya kan shi, wasu malamai sun ce ba shi da kyau, wasu malamai sun ce a'a yana da kyau. To kar ka yarda ku yi faɗa har ku koma cikin gaba wanda kowane malami ya san haramun ne. Wannan shine matsayin amr bil ma'rufi da nahyi anil munkari. Bai kamata mutumin da ba shi da takarda daga makarantar musulunci madaukakiyar takarda ya sa kansa mai wa'azi ba, haramun ne. Haramun ne. A duba cikin littafin Dan Hudu ya hana jahili ya ɗakan sai ce shi malami ne zai magana cikin addini. Allah na ce wala takfu ma laysa laka bi ilm, duk abin da baka da ilimi cikin sa ka ja bakin ka kai shiru akan sa. Saboda haka amru bil ma'ruf din yana da hawa hawa. Malamai su ne aka ce dole su ne, su dole ne in ba su faɗa ba sun shiga azaba, domin Ubangiji ya musu faɗa ce yadda ya ɗauki alƙawari da annabawa haka ya ɗauki alƙawari da su malamai. Wa idza khadha Allahu mithaqan nabiyina lama atainakum min kitabin wa hikmatin thumma ja'akum rasulun musaddiqun lima ma'akum latu'minunna bihi wa tansurunnahu zuwa ƙarshe. Haka aka ɗauki wannan alƙawari da malamai. Wa idza khadha Allahu mithaqal ladina utul kitaba latubayyinunnahu lin-nasi wa la taktumunahu. Allah ya ɗauki alƙawari da malamai yadda ya ɗauka da annaba, lalle za ku yi bayanin abin da annabawa suka zo da shi, kar ku ɓoye, kuma ga da annabawa ne. To a nan su ne aka ce kuntum khayra ummatin ukhrijat lin-nasi ta'muruna bil ma'ruf wa tanhauna 'anil munkar tu'minuna billah, har zuwa wal takum minkum ummatun yad'una ila alkhairi wa ya'muruna bil ma'ruf wa yanhauna 'anil munkar. Saboda haka ne kowane mutum ya kamata kar ya wuce da'irarsa, wato kar ya wuce gejin da yake ciki. Kamar yadda wasu mutane wanda suke ganin kamar su malamai ne, yana fassara cikin Bakara sai ya zo ya ayyuhal ladina amanu la taqulu ra'ina wa qulu unzurna wa ce to kaji Allah ya hana Yahudawa faɗa wa Annabi sallallahu alaihi wasallam ra'ina, domin a cikin larabci ra'ina ka kiyaye mu, wato ka dakata mu, ka dakata mana, ka kiyaye mu, ka dakata mana. To amma a cikin bakin Yahudu zagi ne, saboda haka suke amfani da wannan kalma don su zagi Annabi sallallahu alaihi wasallam cikin wayo. To kuma Allah yana jin su, sai kar su ƙara faɗin ra'ina ɗin nan, su riƙa cewa unzurna, tun da yake akwai wani banda wannan, tun da yake da niyya suke yi. To shi wannan mai karatu sai ce kamar yadda ƴan Tijjaniya suke yin laskam suna zagin Annabi sallallahu alaihi wasallam, abin da an riga an wuce wannan, an yi sulhu, an zauna lafiya, kowa yana yin na gabansa, mai Tijjaniya yana tijjaniyansa, wanda ba tijjaniyan nasa, an zauna lafiya, kuma za a sake tado da irin wannan bai kamata ba. Wannan laskam kalma ce ta larabci, wannan ɗariƙa daga hannun babban balarabe ta hoto shine Annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam, ya fi kowa iya larabci. Sannan ta biyo hannun Shehu Tijjani wanda a bayansa shine babban balarabe a cikin waliyai, balarabe ne ba ajami ba ne, ya fi kowa iya larabci. To ba su ce a gyara laskan ba, sai wani ba ajami wanda bai yi karatu ba sai dan kaɗan dan abin da ya karanta shine zai gyara laskan. Wannan abin yadda yake shi askan kalmar istiqama ce aka cire mata ta'ul isti'ali, amma tun da yake ba da niyya ba, misali da Hausa akwai mutanen da ake ce musu malam uba, ko babu? Akwai malam uba da Hausa ko? Shin Bahaushe yana da dama ya kira shi ko bai da shi? Malam uba ka zo, malam uba ka zo. To sai ya ce an zagi malam uba. To da Allah wane ne ya zagi? Za a hana Hausawa cewa malam uba ne ko za a hana cewa ka zo? Malam uba ka zo.
Malam uba ka zo, ya zage ka, sai ya kai mari, ya zaka zagi wa nan nan? To da Allah wanda yake an yi zagi shi ya jawo zagi ko kuwa? To mai faɗin wannan dai shi ya zagi annabi. Mu kan tsakanin mu da annabi ko wasa na tsakanin jika da kaka babu, son sa muke kamar mu mutu. Shi in za ka zagi annabi sai an yi alwala, an shiga an yi sallah, a zauna masallaci a zage shi, ba wurin zagin sai masallaci annabi sallallahu alaihi wasallam. To duk wanda ya faɗa shi ya zage shi. Wannan shine kamar malam uba ka zo, kamar hajiya uwa ki zo, ba uwa ba hajiya uwa ba a ce ki zo ba, hajiya uwa ki zo. To wanda yake an zage ta shi ya zage ta, amma sunanta hajiya uwa ko ba za a hana cewa ki zo ba, hajiya uwa ki zo zagi ne? A sai wanda ya niyya, sai wanda ya niyya ko. To wanda yake zagi irin na Yahuda shi ba haka yake ba. Samari masu kiran mai sai da fura ko masu kiran mai sai da nono, za ce kafira yarinya, kafira, wai kawo fura yarinya ce, kafira yarinya, kafira yarinya. Da gangan suka faɗa don su zage ta, su sun sani amma ita bata sani ba, kafira yarinya. Mai sai da nono ce a ce uwar fullo, uwar fullo, ka san uwar da fulatanci ya ka yake ko? To uwar fullo, fullo uwar. To kaga tun da yake da niyya ne wani ai zagi ne, ita ba za ta gane ba, tana ce war irin bakinta aka yi mata, fullo war, fullo uwar, kafira yarinya. To wannan shine zagi, amma cewa hajiya uwa ki zo ko kuma malam uba ka zo, wannan ba zagi ba ne, luga ce. Wanda yake zagi ne shi ya zagi. Saboda haka kowa don Allah ya zauna akan matsayin da Allah ya tsaye da shi, kar mutum ya fita ilimin sai ya fada cikin ilimin waɗansu mutane wanda ba nasa ba. Wala takfu wa lisarka bi ilm wannahuna anil munkari wal hafizuna li hududillah, da masu kiyaye iyakokin Allah, dokokin Allah. To kiyaye dokokin Allah ɗin nan shi ya haɗa komi da komai kenan. Dokokin Allah inda Allah ya ce a yi dokarsa kenan, kar a ƙetare. Inda ya ce a bar dokarsa kenan, kar a ƙetare. Idan wurin da aka ce a yi ba a yi ba, an ƙetare dokan Allah. Wurin da ya ce a bari ba a bari ba, an ƙetare dokan Allah. To duk waɗannan an tara dukkan sauran hukunce-hukunce na ilimin zahiri da ilimin baɗini a cikin wannan wal hafizuna li hududillah ɗin nan. Kuma malamai suna cewa me yasa sauran duk ba sa ba sai da aka zo nan? التائبون العابدون الحامدون السائحون الراكعون الساجدون الآمرون بالمعروف والناهون عن المنكر والحافظون لحدود الله. Sai nan aka sawo aka ce ka'ida ce ta larabci, shi balarabe in yana ƙirga abun ya kai bakwai lissafi ya kare sai ya kawo adabi. In ya kai bakwai sai ya kawo adabi. Kuma a wani wuri yana cewa a sai rabbuhu in ballaga kunna an yubaddila azwajan khairan min kun muslimatin mu'minatin ta'ibatin abidatin sa'ihatin sayyibatin wa afkara. In an wuce bakwai sai an sa wa afkara. To haka zo waɗansu suka ce eh to ai yakan zo ma ba haka din, eh ai yakan zo, yakan zo. Wala tuti kullu hallafin mahinin hammazin masha'in binamimi manna'il lil khairi mu'tadin asimin utullin. Yakan zo, amma dai wannan din shi ma fasaha ne cewa daga lissafi ya kai bakwai sai an sa. Haka Laraba suka saba yi. Wal hafizuna li hududillah, masu kiyaye dokokin Allah. Wa bashiril mu'minina, kamar yadda ya faɗa waɗancan masu yaƙin jini, fastabshiru bi bai'ikum allazi bay'atum bihi, ku yi murna da albishirin da aka yi da ku na ciniki tsakaninku da Allah na rayukanku da dukiyarku. To waɗannan ma masu jihadul akbar su ma bashirul mu'mina, kai musu albishir su ma da aljanna irin ta waɗancan masu jihadul asghar din.
ما كان للنبي والذين آمنوا أن يستغفروا للمشركين ولو كانوا أولي قربى من بعد أن تبين لهم أنهم أصحاب الجحيم.
ما كان لأهل المدينة ما كان للنبي والذين آمنوا أن يستغفروا للمشركين ولو كانوا أولي قربى من بعد ما تبين لهم أنهم أصحاب الجحيم. Wannan aya tana da maganganu da yawa a kanta. Magana ɗaya daga ciki shine maganan rasuwan Abu Talib. Abu Talib ya rasu ne cikin watan azumi, annabi yana da shekara 50, saura shekara 3 ya ƙware daga Makka ya koma Madina cikin azumi. Da zai rasu ciwo ya masa yawa, sai manyan kafiran Makka suka ce to wannan dattijo mu je tun da wuri tun bai mutu ba, ya kira mana ɗan ɗan uwansa mu yi alkawarin zaman lafiya, kada a ce bayan ya mutu ne muka warware alkawari muka yi wani abu, muka yi abin kunya. Sai suka zo aka gaya masa ga manyan gari sun zo, ya ce su shigo.
Da suka shigo suka ce muna so ne ga halin da kake ciki, ka kira mana dan dan uwanka mu yarjejeniyan zaman lafiya, ya daina zagin dodon mu, ya daina zagin ayyukan mu, mu ba za mu ƙara taɓa shi ba, ba za mu ƙara taɓa addinin sa ba, mu zauna lafiya. Cikin aka kira manzon Allah sallallahu alaihi wasallama aka gaya masa, ya dan dan uwana, ga manyan mutanen gari sun zo, ni ba na so a cikin wannan hali, ba na so a sami bakin ciki, ka yarda da abin da duk suka ce, suna neman ku yarjejeniyan zaman lafiya, duk abin da suka faɗa ka yarda. Sai ce baba ni abu ɗaya nake so. Abu Jahl ya ce faɗi 10 bayan ɗayan, ko menene, faɗi 10 bayan ɗayan, ko menene, faɗi 10 bayan ɗayan, za mu yi mu zauna lafiya da mu. Ai abin da nake so la ilaha illallah Muhammadur Rasulullah sallallahu alaihi wasallam, shi kada za ku faɗa. Suka ce aha, رجال الآلهة إلها واحدة إن هذا لفي الحجاب ما سمعنا بهذا في الملة إن هذا إلا اختلاف. Sai suka ce don Allah ku tashi mu tafi. Magana ashe ba za ta gyaru ba, wato kowa ya bar dodon sai a kawo wajen Allah kan. Ai magana da muka ki kenan. To shikenan sai aka yi wannan dai. To da suka tafi suka yi fushi suka tafi, suka bar shi Annabi sallallahu alaihi wasallam da shi babbansa. Baba, abin da na faɗa musu kakin nan, kai ka yarda ka faɗe shi, in maka shugaban wajen Allah kai musulmi ne. Yace wallahi dan dan uwana, duk abin da kake faɗa na yarda gaskiya ne, komai ka faɗa gaskiya ne, amma ina ji maka abin kunya, yanzu in na faɗa na mutu sai a riƙe maka dariya, ce saboda na ji tsoron mutuwa ne yasa na faɗa, a ce maka dariya. Saboda haka ni sai shi sai waɗannan kafirai sai suka ji, sai Abu Jahl ya sake shigowa, kar ka yarda, kar ka yarda ka mutu akan addinin babanka Abdul Muttalib. Shi da ƙarshe da ce to ni da zan mutu akan addinin babana Abdul Muttalib. Manzo Allah shikenan shikenan, na dinga roƙa maka Allah, Allah maka gafara, na dinga roƙa maka Allah maka gafara. To a cikin wannan ne manzo Allah sallallahu alaihi wasallam ya ɗauki wannan ne lokacin da Annabi Ibrahim yake gaya wa ɗan uwan babansa Azar cewa da ya ce la in lam tantahi la arjumannak wahjurni maliya salamun alayka sa'astaghfiru laka rabbi innahu kana bi hafiya. Shikenan shikenan shikenan, na dinga roƙa maka Allah, Allah ya maka gafara. Kuma ya cika alƙawari wa ghafir li abi innahu kana min ad-dallin wala tukhzini yawma yub'athun. Ya cika alƙawari roƙon Allah, yana roƙa masa Allah, yana roƙa masa Allah. Daga ƙarshe sai Allah ya nuna masa ya ƙaura daga ƙasar Babila ya koma Falastin, amma duk da haka uban ya bi shi, wato ɗan uwan ubansa ne, ba shine ubansa mahaifi ba. Da ya je a Falastin ya mutu, shi ainihin Azar ɗin ya mutu yana kafiri. To da ya mutu yana kafiri, Allah sai ya hana Annabi Ibrahim a roƙa masa Allah na istighfari bayan ya mutu. To saboda haka dogara da wannan ayoyi, sahabbai waɗanda iyayensu kafirai ne sai suna roƙa musu Allah, Allah musu gafara, Allah musu gafara. In an tambaye sai ce to ai Annabi Ibrahim ma ya turo a Azar neman gafara bayan ya mutu. Sai aka ce a a a a a ba haka ba ne. Wa ma kana istighfar Ibrahim li abihi illa an mau'itun wa adha iya falamma tabayyana annahu aduwwun la tabarra'a minhu inna Ibrahim la'awwahun halim. Shine aka hana ma kana lin nabi wallazina amanu an yastaghfiru lil mushrikina. An hana wa annabi sallallahu alaihi wa sallam da sauran muminai su nema wa kafirai gafara bayan kafiran sun mutu, walau kanu uli qurba, komi kusatun su da su, kamar misalin Ali ibn Abi Talib, babansa dai ga Abu Talib yanda yake, kamar su ƴaƴan Abu Lahab da suke musulmi, kamar Asim bin Wa'il, ɗansa Amr ibn al-As, kamar Khalid bin Walid, Walid bin Mughira, kamar Ikrima ɗan Abu Jahali, duk iyayen su kafirai ne. Kamar shi Annabi sallallahu alaihi wa sallama dan uwan babansa shi Abu Talib masoyinsa ne, mai kare shi ne, mai taimakon ne, amma ga yadda abin ya zama a cikin wani asirin da Allah kaɗai ne ya san yadda aka yi. To aka hana musu yin istighfari wa waɗanda suka mutu suna kafirai. Wannan akwai wasu tafsirai idan sun zo wannan wuri sukan faɗi wata maganan da bai kamata musulmi ya kulle ta a zuciya ba balle ya faɗa a wannan aya. Da kuma wata aya a cikin Bakara, wala tas'al an ashabil jahim, in ana duba tafsir za a ga miyagun maganganu, watakila riwayoyin sun taso daga Isra'ilanci ne, saboda kyauta zato malamai suka ɗauka suna ce maganan gaskiya ne, suka shigar da shi cikin tafsirin su. Wai Annabi sallallahu alaihi wasallam wai ne fa kar ku wadda, wai ya tambaya ina kabarin ma'aifiyarsa take, aka ce kabarin ta ina Abuwa, ina Abuwa, eh, sai ya je ya nemi wajen Allah zai je ya ziyarce ta, Ubangiji ya yarda. Wai da je zai ziyarce ta zai nema mata gafara, wai sai aka hana shi, wai sai yayi ta kuka, la ilaha illallah Muhammadur rasulullah. Ba Qur'ani kullun ake yutimmu ni'matahu alayka ba wa yahdiyaka siratan mustaqima. Yaushe ni'imarsa za ta cika in dai cikin wannan hali? Yanzu hu matan musulmi da ake kiransu Amina, wa ya san iyakansu? Wa yake sa sunan kafiri? Mata mazan musulmi masu sunan Abdullahi, wa san iyakansu? Wa yake sa sunan kafiri?
Abdullahi baban manzon Allah ne, saboda haka ake sa sunansa. Amina uwar manzon Allah, saboda haka ake sa sunanta. Kuma manzon Allah ya raya su, ya yi magana da su, sun yi imani da shi, ya mai da su sun kwanta. Ya raya su a cikin mu'jiza ta annaba, ya raya su, sun gan shi, sun yi imani da shi, da mahaifiyarsa da babansa duka a shekara ta 8 ta hijira. Sun yi imani da shi sallallahu alaihi wa sallama, sun koma sun kwanta. Ko banda wannan, ai wata kannu baka fi sawaji tana nan. Ayar da Allah ke gaba ne tun tashinka daga Adam da Hawwa'u har zuwa Abdullahi da Amina, baka taɓa faɗawa cikin najasa ba, cikin tsarkakan mutane kake. Saboda haka ta yaya za a yi kuma inda za a yi abu ya ɓaci ta nan ko kusa? Annabi sallallahu alaihi wasallam iyayensa tsarkakakku ne, musulmi ne, mutanen kirki su ne suka haife shi, ko suna da garanti irin na mutan da wa ma kunna mu'azzibina hatta nab'atha rasula. Abdullahi ya rasu, manzo Allah yana ciki, babansa dai. Mahaifiyarsa ta rasu yana da shekara 6. Yaushe ya bayyana addini balle ta kafirce? Yaushe ya kai shekara 40 ya bayyana addinin har ta kafirce irin kafircen Abu Lahabi? Mu'mina ce. Ga imani na fitra, kullum mawludin yuladu ala fitra. To ga kuma imani na cewa ba a aiko wani annabi sun ki ba, sai an aiko annabi an kisan da ake faɗa cikin halaka, kamar yadda aya za ta zo nan gaba kaɗan ta faɗa mana. Saboda haka ko da an gane cikin tafsirai annabi ya je kabarin uwarsa an masa izini ya ziyarce ta, amma ya nemi izini ya nema mata gafara an hana, ko kaɗan ba haka ba ne. A yadda da abubuwan da malamai suka rubuta, kamar su mai Ruhul Bayani ya yi talifi musamman Ismail akan wannan cewa iyayen manzon Allah sallallahu alaihi wasallam musulmai ne. Haka Suyudi ya yi haka, bayan ya yi tafsirinsa na farkon nan ya faɗi wannan magana mara kyau ɗin a cikin Mahalli, a cikin Suyudi ɗin takmila nasa za ka ga irin wannan magana mara kyau ɗin. To amma dai malamai masu tahqiqi sun tabbatar da annabi ya raya iyayensa, ya gansu, sun gan shi, sun imani da shi, sun koma sun kwanta. Kamar yadda ya raya Sabit. Sabit wani sahabi ne ya mutu, manzo Allah ya zo jana'iza, wata tsohuwa ta ta kuka, ta ta kuka, ta ta kuka, ta ce ya Rasulullah, wallahi ni kam ba mu kaurato mun bar ƙasashen mun zo wajen ka sai don Allah ya raba mu da bala'i, bala'in duniya da lahira. Wallahi ni kam dan nan nawa in dai ya mutu kenan ya tafi, to ni kam ba raba ni da bala'i ba. Kai irin abin ku na annaba na mu'jiza ka tashe shi kada ya mutu sai na mutu. Da kyau, to da kyau. Annabi ya ce haka kike so? Eh, kai Sabit tashi. Shi kenan sai ya tashi ya rayu kamar yadda annabi Isa ke rayu mutattu. Ya raya mutane kawai, ba zai raya iyayensa su musulunta ba? Sallallahu alaihi wasallam. Ka ce la ilaha illallah. Ki ce la ilaha illallah. Mai shiga musulunci ki ce la ilaha illallah. Muhammadur Rasulullah sallallahu alaihi wasallam. Ashhadu anna Isa Abdullahi wa rasuluhu.
Allah ya zo jana'iza. Uwarsa tsohuwa ta yi ta kuka, ta yi ta kuka, ta yi ta kuka, ta ce ya Rasulullahi, wallahi ni kam ba mu ƙaurato mun bar ƙasashen mun zo wajen ka ba sai don Allah ya raba mu da bala'i, bala'in duniya da lahira. Wallahi ni kam ɗan nan nawa in dai ya mutu kenan ya tafi, to ni kam ba raba ni da bala'i ba. Kai irin abin ku na annaba na mu'jiza ka tashe shi kada ya mutu sai na mutu. Da kyau, to da kyau. Annabi ya ce haka kike so? Eh, kai Sabit tashi. Shi kenan sai ya tashi ya rayu kamar yadda annabi Isa ke rayu matattu. Ya raya mutane kawai, ba zai raya iyayensa su musulunta ba? Sallallahu alaihi wasallam. Ka ce la ilaha illallah. Ki ce la ilaha illallah. Mai shiga musulunci ki ce la ilaha illallah. Muhammadur Rasulullah sallallahu alaihi wasallama. Ashhadu anna Isa.
Kadai ne, shine ubangijin komi da kuma shi kowa ya komi, shine ubangijin mu, kuma shine ya aiko annabi Muhammad Sallallahu Alaihi Wasallam, bawan sa ne, manzon sa ne. Kin ce kin yarda Yesu ba dan Allah ba ne, bawan Allah ne, manzon Allah ne, ruhu ne daga Allah, kalma ce daga Allah. Yadda Allah shi ke kera kowane jinjiri a cikin uwarsa ya sa masa rai, ba mijin matar ne yake mata, yake gyara mata jinjirinta, yake hura shi, gyara shi ya sa masa rai ba, Allah ne yake yin wannan. To haka Allah ya dangane da Maryam, aka jefa mata wannan babban jinjiri a cikin ta, Annabi Isa, aka sa masa rai. Shi ba dan Allah ba ne, bawan Allah ne. Yadda Allah ya Adam ba uwa ba uba, haka Isa yana da uwa ba shi da uba. Kin ce kin yadda da wannan ko? Ki kin yadda ko? To ki ce alhamdulillah kin zama musulma yau, dukkan musulmin duniya ƴan uwanki ne. Abin da ya zama dole akan musulmi ya zama dole akan ki, abin da ya haramta ga musulmi ya haramta gare ki. Za ki wanka ki so masalla, kullum akwai sallah biyar, ƴan uwan musulmi za su gaya miki.
Kuma yanzu ba za ki sha ruwa ba sai rana ta faɗi. In rana ta faɗi da dare ki niyya za mu ƙarasa wannan azumin wannan wata tare da ke. Kuma akwai wani jini da yake zuwa wa mata, jinin haila. Idan ya zo wa mace ba za ta yi sallah ba a wannan lokacin zuban jinin, ba za ta yi sallah ba, ba za ta yi azumi ba, za ta kwanta da mijinta ba, sai lokacin da jinin ya yanke ta yi wanka, irin wankan da zaki na yau ɗin nan, ta sake wanka, sannan ta samu damar yin sallah. In jinin ne yanke sai ta yi wanka, in ta kwanta da mijinta ma sai ta yi wanka sannan ta yi sallah. Haka kuma in ta aihu, jinin aihuwa ma in ya yanke ko bayan kwana 10 ko bayan kwana 40, sai jinin ya yanke sannan ta soma sallah, sannan ta wanka ta soma sallah. Muna miki murna, Allah baki dama ki je haji, Allah baki dukiya ki yi zakka, kuma babu cin naman alade, ba shan giya, duk abin da musulmi ba sa yi ba za ki yi ba. Menene sunan ki na da ko ma ne? Eh? Bile. Wani suna kike so na musulmi? Hafsa, Ummul Mu'minin Hafsa. Muna miki murna Hafsa, sai ki je ki samu wani ya nuna ya gwada miki yadda zaki abin nan. Ga zani ki ɗinka ki sallah. Manzo Allah sallallahu alaihi ya tada iyayensa shekara ta 8 sun yi imani, a shekara ta 10 ne hijjatul wida, shekara ta 10 ne hijjatul wida ne akai haka, ya tashe su, suka yi imani da shi suka koma suka kwanta. Dukkan su musulmi ne masu imani, ko an gani a cikin tafsirai wanda ba haka ba to a bar musu maganan su, Allah ya musu gafara. Ma kana lin nabi wal ladina amanu an yastaghfiru lil mushrikina walau kanu uli qurba, komi kusacin su da mutanen in sun riga sun mutu ba za ka musu addu'a ba. Amma iyayen mutum suna da rai ba musulmi ne ba, to zai dinga musu addu'a, Allah ya shiryar da su, Allah ya shiryar da su. Ko musulmi ne masu wasa da addini, ko suna shan giya ko suna aikin banza, za ka dinga roƙa musu Allah, Allah, Allah musu, Allah ya shiryar da su, Allah ya shiryar da su. To in sun riga sun mutu, shi kafirin ya mutu ba sa yin addu'a. Amma musulmi iyayenka masu munanan ayyuka ko shan giya ko wasa da sallah ko neman mata, har abada zaka dinga musu ne, zaka dinga musu addu'a. Kullum zaka dinga musu addu'a su kam. Haka ne yake a nan. Wa ma kana lin nabi wal ladina amanu an yastaghfiru lil mushrikina walau kanu uli qurba min ba'di ma tabayyana lahum annahum ashabul jahim. Bayan komai ya bayyana gare su ta wajen wahayi a zamanin annabi kenan, ko kuma bayan mutuwa, annahum ashabul jahim, su ƴan wuta ne, to ba sauran addu'a kenan. Amma matukan kafiri yana da rai, zai zo wajen musulmi ya nemi bukatan wata buƙatar ta addu'a, musulmi ya yi masa addu'a, in buƙatar in ta biya ba za ta cuci musulunci ba. Amma in ya kawo maka kuɗi kai masa addu'a, shi ba musulmi ba, in buƙatar ta biya za ta rushe musulunci, to kai musulmi ba za ka yi ba. Dole ne ka tambaye shi me ake so. Abin da ake son in ka ji in buƙata ta biya ba zai cuci musulunci, sai kai masa addu'a, ya baka kuɗi kai masa addu'a, Allah ya biya masa bukatarsa. Kai masa addu'a kuma Allah shi yarda shi. Amma in ya mutu ba saura, ba saura. Bismillah.
وما كان استغفار إبراهيم لأبيه إلا عن موعدة وعدها إياه فلما تبين له أنه عدو لله تبرأ منه إن إبراهيم لأواه حليم.
وما كان استغفار إبراهيم لأبيه إلا عن موعدة وعدها إياه فلما تبين له أنه عدو لله تبرأ منه إن إبراهيم لأواه حليم. A ko da yake nace kad kanat lakum iswatun hasanatun fi Ibrahima, ku muminai da ku da annabi duk ai koyi da Annabi Ibrahim, amma banda yin istighfari wa kafirin da ya mutu. Kad kanat lakum iswatun hasanatun fi Ibrahima wallazina ma'ahu iz qalu liqaumihim inna bura'a'u minkum wa mimma ta'buduna min dunillahi kafarna bikum wa ba da bainana bainakum al-adawatu wal baghdha'u abadan hatta tu'minu billahi, har zuwa ƙarshe. To ba za ku roƙa wa iyayenku kafirai addu'a ba bayan sun mutu, illa an mau'id, saboda alƙawarin da ya masa ne da ya ce la in lam tantahi la arjumannak wahjurni maliya, idan baka daina faɗa min irin waɗannan maganganu ba zan jajjefe ka da duwatsu. Maimakon shi ma ya ji magana mai zafi, ya faɗi magana mai zafi, da yake shi awwahun halimun awwahun ne, sai ce shikenan, salamun alayka, shikenan shikenan, sa'astaghfiruka rabbi innahu kana bi hafiya, zan nema maka gafara wajen Ubangiji na, kuma ya nemi gafara din, wa ghafir li abi innahu kana min ad-dallin. To sai da aka hana shi, wa ma kana istighfaru Ibrahim li abihi illa an mau'izatun wa'adaha iyyah falamma tabayyana lahu, da dai lamari ya bayyana ga Ibrahim ya gane annahu aduwwun lillahi, shi Azar kafiri ne makiyin Allah, tabarra'a minhu, ya rabu da shi, ya daina masa nema masa gafara din. Inna Ibrahim, sani Ibrahim shi la'awwahun, wato mai yawan komawa ga Allah ne, mai nisawa da zikirin Allah, mai nisawa da ambaton Allah, mai yin ta'awuhi da sunan Allah, kullum yana wajen Allah shi Ibrahim.
Saboda haka ne ake kira mu ma kullum wa man ahsanu dinan mimman aslama wajhahu lillahi. Ba wani mafi kyakkyawan addini kamar wanda ya ɗauki kansa duk da ke da miƙa wa Allah kamar yadda Ibrahim yake. Wa man ahsanu dinan mimman aslama wajhahu lillahi wa muhsinun wattaba millata Ibrahim hanifa. Saboda haka ne kullum shi lamarinsa duk ya koma ga Allah da lamarinsa. Maganan Annabi Ibrahim da maganan babansa, ba ubansa ne ma'aifi ba. A ka'idar Larabci ana gaya wa ɗan uwan uba, uba ake kiransa, kamar yadda ya zo a cikin surar Bakara da sauran wasu surori, yana cewa da wa ausa biha Ibrahim banihi wa Yaqub ya bani inna Allaha astafa lakum ad-din fala tamutunna illa wa antum muslimun. Am kuntum shuhada'a idh hadara Yaqub al-maut idh qala li banihi ma ta'buduna min ba'di qalu na'budu ilahaka wa ilaha abaika Ibrahim wa Isma'ila wa Ishaqa ilahan wahida. An san ko Yaqubu ubansa Ishaqu ne, Isma'ilu ba ubansa ba ne, wan babansa ne, tsakaninsu da ubansa shekara 13, uwarsu daban-daban, ubansu ɗaya. To amma sai aka ce uban, hanyar ubanka, hanyar iyayenka Ibrahimu da Isma'ilu da Ishaq. To saboda haka ne Larabawa suna kiran ɗan uwan uba uba. Hausawa ma suna faɗin haka, suna ce baba ƙarami, baba ko baba ko baba ƙarami, haka bare bare suna ce bakura ko bana, duk da ɗan uwan uba ne sai baba gana ko baba kura. Ta haka ka'idar ce aka gudanar. Ya kala Ibrahimu li abihi Azara. Shehu Tijjani ce ai da ubansa ne ma'aifi da an huta da ambaton Azara. Ubansa wane? In an ce ubansa wane, to an san ashe ba wane ne ubansa ne. Ibrahimu li abihi Azara, to ba ubansa ma'aifi kenan, ubansa Azara dan uwan babansa kenan wanda ya rene shi. Amma da uba ne sai li abihi kawai ya isa, ba zan ce li abihi Azara babanka wane. In an ce babanka wane, to ashe dan uwan babanka ake ne, baban. In an ce babanka dai an huta, ba zan ce wane ba. Sai aka ce li abihi Azara. Hujjar da Shehu Tijjani ya ba ta farko kenan. Ta biyu kuma ya ce bayan Annabi Ibrahim ya gama gwagwarmaya da kafirin nan Namaruzu da sauran kafirai, an jefa shi a wuta ne, an yi menene, ya samu nasara. Allah ya ce ya ƙaura ma ya koma ga Allah. Ya ƙaure ko ya tashi daga Babila din ya koma Palestine, sai da aka umurce shi ya je ya gina ɗaki. Bayan ya tsufa ya gina Ka'aba, bayan ya tsufa ya haifi ƴaƴa guda biyu. Yana godiya wa Allah, alhamdulillahi allazi wahaba li alal kibar Isma'ila wa Ishaq, inna rabbi la sami'ud du'a, rabbi ij'alni muqima as-salati min dhurriyyati, rabbana taqabbal du'a, rabbana ighfir li wa liwalidayya wa liwalidayya wa lil mu'minina yawma yaqumul hisab. Kashe ba wanda aka hana ya nema masa gafaran kenan ba, tun da gashi har ya tsufa nan ya ce Allah na gode maka bayan na tsufa ka bani ƴaƴana guda biyu Isma'il da Ishaq, na gode Allah ka min gafara ni da iyaye na guda biyu. Kashe ba Azaran baya ciki kenan. Saboda haka shi Azar ba shi ne mahaifin Annabi Ibrahim ba. Wa ma kana istighfaru Ibrahim li abihi illa an maw'idatin wa'adaha iyyah falamma tabayyana annahu aduwwun lillahi. Da zai al'amari ya bayyana ga Annabi Ibrahim wannan shi Azar ɗin nan kafiri zai mutu, makiyin Allah ne, tabarra'a minhu, sai ya rabu da shi. Inna Ibrahim, shi Annabi Ibrahim babban mutum ne a wurin Allah, la halimun, wato mai haƙuri ne, mai sanyin hali ne. Kaji wani yana ce zai jefe shi kuma ya ce salamun alaika, salamun alaika, saboda sanyin halinsa. Al'ali awwahun, awwahun mai yawan koma ga Allah, munibun mai koma, la awwahun halim mai koma ga Allah. Suratul Hudin take cewa halimun awwahun munib.
وما كان الله ليضل قوما بعد إذ هداهم حتى يبين لهم ما يتقون إن الله بكل شيء عليم.
وما كان الله ليضل قوما بعد إذ هديهم حتى يبين لهم ما يتقون إن الله بكل شيء عليم. Wato sahabbai ku yi haƙuri in ji Allah, wanda abin ya shafa su yi haƙuri. Shi Allah baya zagin mutane ya ce ɓatattu, ya ce musu ɓatattu maƙiya Allah, sai Allah ya aiko ma'aiki ya zo ya yi bayani ya nuna shiriya, an ce an ƙi. To sannan ne Allah yake cewa waɗannan mutane ɓatattu maƙiya Allah. Wa ma kana liyudilla qauman ba'da idh hadahum. Allah ba zai ɓatar da mutane ya dinga ce musu ɓatattu ba, ba'da idh hadahum, bayan ya shiryar da su shiriya ta fitira. Kullu mawludin fitrat Allah allati fatara an-nas alaiha la tabdila khalqillah. Bayan ya suna cikin shiriyar su ta fitira, bai aiko manzanni sun zo sun yi wa'azi an ƙi ba, to Allah ba zai ce waɗannan mutane batattu ne su, aduwwul lillahi ne su, ashabul jahim ne, Allah ba zai haka ba. Wa ma kana liyudilla qauman ba'da idh hadahum hatta yubayyana lahum, sai ya musu bayanin ma yattaquna, abin da za su bari. Na ce ku bar kaza, ku bar kaza. Anan ba a ce abin da za su yi da abin da za su bari ba, saboda bari din a yawancin abubuwa na duniya, shi musulunci ya zo ne ya tadda mutane akan abin da suke kai, shi zai nuna abin da za a yi Ya nuna abin da za a bari, wanda bai ce komai a kansa ba shikenan ba magana a kansa. Abin da Allah ya ce ayi ayi, abin da yake a bari a bari, wanda bai ce komai ba shikenan ba magana. Ma yattaqun inna Allah bi kulli shay'in alim. Allah yana sane da komai, duk abin da Allah bai ambata ba wai ba dan bai san shi ba ne, ya bar shi ne kawai. To saboda haka jahilci ne a wurin mutum ya dage yana faɗa da ɗan uwansa musulunci, wannan abu annabi bai yi ba, wannan abu ai ba hujja ba ne annabi bai yi ba. Ai hujja a musulunci abu biyu ne kawai. Annabi ya ce ayi kaza, wanda bai yi ba ya kaɗe, musamman in abin wajibi ne. Annabi ya ce a bar kaza, duk wanda bai bari ba ya kaɗe, musamman in an ce abin haramun ne. Amma ba na uku, abin da annabi bai yi ba shi muke yi kullum. Yanzu ba ga mu cikin ƙarƙashin talabijin da speaker da kuma annabi bai yi ba, a cikin mota muka zo, annabi bai shiga mota ba. Sai annabi bai ba kullum bai zai hujja ba, a annabi ya hana shi ne hujja. Domin kowane abu na duniya Allah ya ce ya yi shi don ɗan adam ne, kuma za a ce wannan abu an yi shi domin ka ka zo ka taɓa wani wuri, ba a ce kar ka taɓa ba da farko, ka taɓa a ce a ya aka yi don kai haka, a ta yi ba kyauta ba kenan. Saboda haka Allah ce huwa allazi khalaqa lakum ma fil ardi jami'an, na halicci duk abin da yake bayan ƙasa domin ku, wa sakhkhara lakum ma fis samawati wal ardi jami'an minhu, komi da komi ku ɗan adam na yi domin ku ne. To tunda yake haka ne, to shine zai faɗi abin da yake ce kar mu taɓa. Sai ka ji ya ce حرمت عليكم الميتة والدم ولحم الخنزير وما أهل لغير الله به والمنخنقة والموقوذة والمتردية والنطيحة وما أكل السبع إلا ما ذكيتم. Wajen abinci kenan. Wajen abin sha, innama khamru wal maisir wal ansabu rijsun min amali shaytan fajtanibuhu. Wajen aure, wala tankihu ma nakaha aba'ukum min an-nisa illa ma qad salaf innahu kana fahishatan hatta sa'a sabila. Hurrimat alaykum ummahatukum wa banatukum wa akhawatukum wa ammatukum wa khalatukum wa banatu al-akhi wa banatu al-ukht wa ummahatukum allati arda'anakum wa akhawatukum min ar-rida'a wa ummahatu nisaikum wa rababikum allati fi wujuhikum min nisaikum allati dakhaltum bihin. Fa lam takun har zuwa ƙarshen matan da ya haramta, kowace sai ya kama sunanta. In mata biyu sun shiga cikin mayafi ɗaya sai yake banda wannan. Halailu abnaikum allazina min aslabikum, banda matan ƴaƴanku wanda kuka haifa fa nake nufi, ba wanda wanku ya haifa ko wanda kanin ku ya haifa ba. Kaga nan mata sun haɗu cikin zani ɗaya, fidda wata ya haramta wata. Abnaikum allazina wa halailu abnaikum allazina min aslabikum allati dakaltum bihinna. To wannan Allah shi ke nuna abu kaza haramun ne, ba wanda ya isa a duniya ya ce abu kaza haramun ne ba aya ba hadisi, to ya naɗa kansa annabci kenan. Ubangiji ya ce wala taqulu lima tasifu alsinatukum alkaziba hadha halalun wa hadha haramun litaftaru ala allahi alkazib innal ladhina yaftaruna ala allahi alkaziba la yuflihun. Kai mutum ya kuskura ya nuna wani abu ce wannan halal ne wannan haram ne, sai yana da aya da hadisi daga annabi sallallahu alaihi wasallam, aya daga Allah ko hadisi daga manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. Duk wanda yayi haka to yayi Allah ƙarya ko ba zai samu babbar rabo ba. Halumma shuhada'akum alladhina yashhaduna anna Allah harrama hadha. In abu wani ya ce haramun ne, kace to kawo shaida aya da hadisi wanda za su nuna wannan abin haramun ne. Wa ma kana li yudilla qauman ba'da hadihim hatta yubayyana lahum ma yattaqun inna Allaha bi kulli shay'in alim. Allah yana sane da komai, duk abin da bai faɗa ba to bai shigo cikin abin da aka haramta ba, bai shigo cikin abin da aka ce dole a yi ba.
إن الله له ملك السماوات والأرض يحيي ويميت وما لكم من دون الله من ولي ولا نصير.
Inna Allah lahu mulku samawati wal ardi yuhyi wa yumiit wa ma lakum min dunillahi min waliyyin wala nasir. Wannan ayar tana magana akan maganganun da aka wuto cewa inna Allah hashtare min al-mu'minina anfusahum wa amwalahum bi anna lahumul janna. Allah ya sai rayukan mu'minai da dukiyoyinsu ya biya su da aljanna. To kar ku manta inna Allah lahu mulku samawati wal ardi, sama da ƙasa komi da komi na Allah ne. In kun ji ya ce ya sai wani abu a wurin ku, karanci sai muku ba naku ba ne, dama nasa ne. Kamar da misalin da aka wajen karatu da aka ce misali a tadda mace tana sai da masa a kasuwa, sarki ya gayyace ta, ki zo gobe zan yi baki ki min na ki sai da wannan masa naira naira, to ki zo gobe ki yi masa irin ta zaki mini, amma ni zan biya naira goma goma. Da aka ta fada sai aka tara mata shinkafa da mai da kayan girki da kayan aiki duk gaba ki ita dai yin masa ne kawai na ta, amma ko za ka naira 10. Da fa wancan masa fa kayan ta da kayan ta tayi, yanzu kuma da kayan fada tayi, amma za a sa naira 10. Da Allah wannan karamci bai fito a fili ba. Man ja bil hasanati fal ashru al fadiha. Kar ku manta inna Allah lahu mulku samawati wal ard, mallaka sama da ƙasa da komi da komi na Allah ne, kar ku manta. Wa ma lakum min dunillahi wali wa nasir. Kuma ku waɗanda iyayenku suka rasu suna kafirai ku yi haƙuri, haka kaddara ta gudanar. Yuhyi wa yumitu, Allah yake raye mutum ya bashi musulunci, shi yake kashe shi hana shi musulunci.
Allah ya ga dama ya raya mutum ya ba shi musulunci, in ya ga dama ya bashi ba rayuwa, domin kafiri ba mai rai ba ne. Wato shi wannan mutum da mu da muke ganin junan mun nan, kowa ya ga dan uwansa, ba kai ni ba ni ka gani ba, kai ba kai na gani ba, buhuna ka gani, ina cikin buhuna ne, bana nan, ina ba ka gani na. Kowane mutum buhun mutum ne, ba mutumin ba ne, mutumin yana ciki. Domin yanzu mutum in yayi bacci da ya mutu ba bambanci, sai da dan numfashi. In yayi bacci ai bacci yake yi, amma in ya mutu ita kuka ce ya tafi, gashi kuwa ba sai da ba shi ake gani ba, wanda ake gani ne ya tafi. To shi wannan mutumin na kafiri ya mutu ya bar na dabba. Shi wannan mutumin wanda ake magana shi yi kaza don Allah, bari kaza don Allah, yarda yayi din, to shi ya riga ya mutu. Saboda haka kafiri ya zama matacce, don wato ruhi na wahayi ya mutu, ya bar masa ruhi na hayawani. Saboda haka dai shi kafiri matacce ne, mutumin da yake cikinsa ya mutu, saura dabbar da take cikin jikinsa ce ta saura, wannan hayawani. To saboda haka da rayawa da matarwa duk na Allah ne, haka ya ga dama ya matar da, ya musuluntar da waɗansu, kamar Abubakar da uwarsa da ubansa da matansa da ƴaƴansa, dukkan su suka zama musulmi gaba ɗaya. Ba wanda ya samu wannan sai shi sallallahu alaihi wasallam, annabi sallallahu alaihi wasallam da Abubakar. Kun haƙuri, lahu mulku samawati, kun san mai mallaka yadda ya ga dama yake yi da kayan mulkinsa. Mai mulki ko kaji ne da kai naka ne, kace a kamo su aka kamo su, ka jinjina wannan kace a sake su ta je ta kai, aka kawo wannan jinjina ce kai aje a gasa, ka jinjina wannan aje a dafa. Shin ta farko aikin kirkin me ta yi aka ce a sake ta, wanda aka ce a yanka a fige a gasa, wanda aka ce a yanka a fige a dafa, laifin me ta yi? Kayanka ne, ba wanda ya sa maka baki. Haka Allah yake da kayansa, amma shi da yake mai iko ne sai ya sa wasu alamomin da za su hana a tambaye shi. La yas'alu ma yafalu. Allah me yasa ka kona bayinka? Na ce su yi imani da ni sun ki. To shi kenan. Ikon sa ne, komai na sani subhanahu wataala. Na aika sun yi bakar magana, sun zazzagi ma'aika na, sun zazzage, sun nemi kashe su ma, sun ma kashe waɗansu. Saboda haka na gaya musu kuma zan sa su a wuta kun ba su yi imani ba. Saboda haka ne yanzu na sa su a wuta, kaga magana ta kare. Kuma ikon sa ne, ganin daman sa ne. Inna Allah lahu mulku samawati wal yuhyi wa yumiitu. Shine mai rayawa, shine mai matarwa. In ya ga dama ya raya mutum ya bashi musulunci, in ya ga dama ya matar da mutum ya hana shi musuluncin, dama kayansa ne. In mutum ya hana kayansa bai bayar ba, ba wanda zai ce masa wani abu. Kayanka ne, kayanka ne kake bayarwa ke ta wani baka bashi ba, sai ne me ya iya yana bin ka bashi ne. To inna Allah lahu mulku samawati wal ardi wa ma lakum min dunillahi min waliyyin wala nasir. Ya ku kafirai, ya ku munafikai, ba ku da wani wanda zai taimake ku ya hana muku shiga wuta, ku waɗanda kuke aduwwun lillahi din na ashabul jahimin nan, ba wanda zai taimake ku ya jibinci al'amarin ku ya hana muku shiga wuta, ko ku ya taimake ku ya ce banda ku ba za ku shiga wuta ba. Dama ana neman dangi ne don wanda zai taimake ka ran da wani abu muhimmi ya faru. To walau kanu uli qurba ɗin nan, to kafirai kan su ba wani wanda zai taimake su. Dama dan amfanin dangi ya amfane ka ranan da wata wahala ta zo. Amma lakum min dunillahi min waliyyin wala nasir.
لقد تاب الله على النبي والمهاجرين والأنصار الذين اتبعوه في ساعة العسرة من بعد ما كاد تزيغ قلوب فريق منهم ثم تاب عليهم إنه بهم رؤوف رحيم.
لقد تاب الله على النبي والمهاجرين والأنصار الذين اتبعوه في ساعة العسرة من بعد ما كاد تزيغ قلوب فريق منهم ثم تاب عليهم إنه بهم رؤوف رحيم. Shi Ubangiji ya ce yana son masu tuba, zai ƙirga manyan bayi sai ce at-ta'ibuna al-abiduna, at-ta'ibuna al-abiduna, sannan kuma ce inna Allah yuhibbu tawwabina. Shin a cikin dukkan halittar Allah wa Allah ya fi so? Annabi Muhammadu. Ashe shine zai zama farkon wanda zai tuba kenan. Laqad taba Allahu ala nabi, annabi ya tuba, Allah ya karɓi tubansa, saboda shi soyayye ne a wurin Allah wanda Allah ya fi so. Allah ko ya ce yana son masu tuba, saboda haka wastaghfiruhu innahu kana tawwaban. Allah yake nema a wurinsa kullum ya tuba wa Allah. Annabi shine shugaban waɗanda Allah yake so. Annabi shine shugaban masu babban rabo. Wa tubu ila Allah jami'an ayyuhal mu'minuna la'allakum tuflihun. Saboda haka yake yin tuba ba don zunubi ba sallallahu alaihi wasallam, don soyayyan Allah da babban rabo din. Laqad taba Allahu ala nabi, Allah ya karɓi tuban manzon Allah sallallahu alaihi wasallam, ala nabi wal muhajirina, da dukkan sahabbansa as-sabiquna al-awwaluna min al-muhajirin wal ansar wallazina tabu bi ihsan. Din zai maimaita cewa yardan nan dai tana nan tabbatacciya.
Ya yarda da Annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam, ya yarda da sahabbansa muhajirai da lansaru. Daga taballahu ala nabiyil muhajir walan sayri allazina tabauhu, musamman waɗanda suka bi shi fi sa'atil usrat, a lokaci mafi kowane lokaci wuya. Annabi sallallahu alaihi wasallam bai taɓa fita yaƙi mai wuya irin wannan yaƙi na Tabuka ba. Wato yaƙoƙin Badar an je da doki, bai mutane duk da baki da aka je da su ba su 313 ba. Yaƙin Uhudu bai fi mutum 700 da wani abu ba. Yaƙin Fatu Makkata bai fi mutum 10,000 ba aka je da su. Yaƙin Ta'if bai fi mutum 12,000 ba aka je da su. A yaƙin Khaibara bai fi mutum 500,000 ba aka je da su, 500,000 na yaƙin Khaibara, haka kuma na Hudaybiya. To amma wannan karon na Tabuka tsakanin 40,000 ne zuwa 70,000 lissafin su yake, saboda yawansu. Saboda haka yaƙi ne wanda ya ba da wahala, an tafi tun cikin Rajab ba a dawo ba sai farko farkon watan Ramadana, ƙarshe ƙarshe ƙarshen watan Shabana. Wanda suka bi cikin wannan yaƙi mai wahala, Allah ya yi musu gafara. Daga taba Allah nabi muhajir walan sai ladin tabu bi sa'ati usrati min ba'di ma kana tazigu qulubu fariqin minhum.
Alhamdulillah.
Alhamdulillah. Allah mana gafara. Astaghfirullah, astaghfirullah. Mun tuba Allah, Allah mana gafara. Allah mana gafara. Allah ji kanmu, Allah ji kan iyayenmu da yayin iyayenmu da malamanmu da malaman malamanmu. Allah saka shi wannan mu da alheri. Allah ba mu lafiya da zaman lafiya. Allah ba mu alherin duniya da lahira. Allah ya kiyaye mu sharrin duniya da lahira. Masu neman addu'a wurin mu, Allah biya bukatun mu da bukatun su gabaki ɗaya. Allah ya kiyaye mana addinin mu, kiyaye mana imanin mu da mutuncin mu. Allah ya kiyaye mana ƙasar mu. Allah ya kiyaye mu sharrin nasara da makiyan mu, makiyan Najeriya da makiyan musulunci. Allah ya karya su. Kada Allah ya biya bukatun su, albarka Annabi sallallahu alaihi wasallam. Allah ba mu lafiya da zaman lafiya da kwanciyar hankali da bunƙasar arziki da bunƙasar addini. Bismillahir rahmanir rahim. Alhamdulillahi rabbil alamin. Arrahmanir rahim. Maliki yawmiddin. Iyyaka na'budu wa iyyaka nasta'in. Ihdinas siratal mustaqim. Siratal ladzina an'amta alaihim ghayril maghdubi alaihim waladdallin. Amin. اللهم صل على سيدنا محمد الفاتح لما أمرك والخاتم لما سبق ناصر الحق بالحق والهادي إلى صراطك المستقيم وعلى آله حق قدره ومقداره العظيم. سبحان ربك رب العزة عما يصفون وسلام على المرسلين والحمد لله رب العالمين.
Aqib TV, ku danna mana subscribe sannan ku danna mana ƙararrawa. Mun gode.